Okay, assalamu alaikum everybody. Ya kuke, ya gajiya, ya yau? Ni ce dai taku Nana Khadija wanda kuka sani. Yau na zo muku da wani magana ne daban. Kamar da dai ina gaya muku na ce ba inda ba ma taɓa, muna taɓa rayuwar aure, rayuwar makaranta and everything. So today I want to talk about education, education, makaranta. Makaranta yana da muhimmanci sosai, especially a wurin yaranmu. But there is one thing again da yake ɗan ban sani ba dai ko wasu iyayen dai suna yi da gangan ne ko or they think it's okay, but the Western education is really good, yes. Na san kowa yana so a ce a yaron shi kaza, yaron shi kaza, yaron shi kaza. Amma me, muna generation wanda aka ce muku mutane sun yawa. Kuma kamun ka je nan dole sai kana da kafa a wurin. We're in a situation whereby you have to know somebody before you could get any favor in the country. So, wani tanadi ne kuke ma yaranku yau idan aka ce ba kwa nan kuma wannan Western education da kuka ba su bai samu ya musu amfani ba? I don't see anything wrong for idan kuka tura yaranku su da yin aikin hannu. Aikin hannu is very, very, very important. But for example, now look at all the carpenters, look at the tailors. Kun ga wonderful dresses ko da ake a gari? It's so much you get baffled with. Kana tunanin wannan wanda suke wannan abun ba su je makaranta ba ne? Sun je makaranta, but the school is not paying now. Makarantar yana da kyau, but it's not really paying. Sai ka ga mutum ya je makaranta ya yi service, an zo an taru, an taru, an taru, an taru. Lokacin da za a zo a samu aiki, wa aka ba, waye ba a ba ba? Wa ya samu aiki, waye bai samu aiki ba, and all those things. Duniya ya kai lokaci da makaranta kawai cannot really sustain, saboda yanzu population are too much and the organization are small. Even the organization ma, kamun ma ka je kai ka samu aikin ma, dole sai wani ya san wani. Wa ka sani? Wa kika sani? How much are you willing to pay? Can you imagine ka gama school for all these years, ka yi serving your country and all that, and you have your CV and everything is complete, kana so ka je ka nemi aiki, wai wani sai ya zauna behind the table with a big fat belly yana ce maka wai ka kawo miliyan 6 a baka aikin 300,000 a wata. Surprisingly, akwai masu biya. But if I have that money, I'll just go and set up a business. What if I have such an amount? I don't think I'll really go and look for that job. I'll set up something natural and be something business, something like handwork. Help your family. It's all about helping your family too. Mata nawa ne yanzu su suke kula da gidansu? Saboda me? Mazajensu ba a biya su ba. Masu kitson nan, masu girki suna sayarwa, tailor, masu kaya. Ku nemi aikin hannu. Will you believe that namiji ne ya min wannan gashin kaina? He's a graduate too. Duka yaran da kuka ga suna yin POS a cikin gari, dukansu sun yi makaranta. And now, I'm not here to discourage an education, but I'm here to actually encourage the education, but a little bit with a little bit of handwork a tare da shi. One cannot go without one, especially if you are from a poor family. Endeavor mu sa yaranmu suna yin more of aikin hannu, more of sana'o'i, forgive my Hausa, more of sana'o'i, su samu suna yin sana'a. Ku ba matayenku jari, ko ɗan abubuwa suke kullawa a gida suke saidawa, za ku samu, ba sai kana nan ba. Ba wai sai ka fita abin goma ya gagara ba. Ba wai sai ka fita yaranka an koro su makaranta saboda takarda 2B na ₦50, matanka ta ce ku zauna babanku baya nan ba. Ba wai sai ka fita za a siya magin ba 20 bai cika ba a ce ka zauna sai ka dawo. Wannan abun yana da fushi sosai. Amma me, what do you do when you want to take care of all these things? Nema jari, ba matanka.
Gashi ko tarugu ne ki dinga kullawa. Mata sun san yadda za su yi su minimizing kuɗin ya zamana cewa ya amfane ta kuma ya amfane ku. Sai ka ga mutane suna kyashi wai, "Ah no, I'm the man of the house, I'll take care of the house." What happened nan da ka samu delay a wurin business ɗinka? What happened idan delay aka an samu delay a business, a money income ɗinka, ba a biya ka lokacin da ya kamata ba, matanka kuma ba ta yin komai? You have to bring every penny. A wannan wurin ne zaka ga mata da miji suna faɗa saboda me? Haushi yake ji, ba zai iya wuni a gida ba saboda yana wuni a gida ka ji ana kawo 10, kawo 20, kawo 10, kawo 20. Kuma ni ba abin da yake ɓata min rai kamar matan da mazajen sun ɗauka kuɗi sun ba su. Wai su suna da wayo kenan. An baki kuɗi ki sana'a and you cannot remove out of that money ki abu. In ya dawo sai ki ce, "Ah, na cire kaza na yi kaza za ka bani. Na cire kaza na yi kaza za ka bani." And why are you helping each other? Why you stay? In dai ba za ka iya taimakon juna ba, me amfanin auren da aka yi? Kowa ya zauna shi kaɗai mana. I mean, you both can all decide. Mace tana da yara a gida, amma sai kaga tana kyashi. She feels like in ta ɗauka kuɗin nan ta yi kamar ta cuci kanta. We don't have value for ourselves. Shi yasa maza suke raina mu. Shi yasa yanzu da wahala kaga namiji ya auri wacce ba ta da abun yi wallahi. Saboda he hates this kind of thing. This is a disappointment. Ba dama ya fita ba za ki yin komai ba, you're useless. And you expect him to happily come back home when he can go somewhere inda ma ba shi ya ba da jarin ba. You want to eat your cake and have it. Ya baki jarin kina sayarwa amma dai ba za ki amfani da shi ba, dole sai ki amfani da nashi. And you call yourself a wife and you call yourself a mother. A kori yaranki a makaranta saboda tubi na ₦150, you cannot even remove out of that business money da aka ce babansu ne ya baki ma. Shi yasa zaka ga maza da yawa sun mutu ma ba a san wallahi kadarorinsu a duniya gaba ɗaya. Saboda tunanin suke ma matan za su iya kashe su don su kwashe kayayyakin. Allah ya sa mu dace. But seriously, apart from the Western education, I think business is a very good thing. Ku sa yaranku su koyi sana'o'i. Ku sa yaranku su koyi sana'a. Yanzu sana'a shi yake trending. The education is good, yes, but sana'a ma it's a backbone. Idan wannan bai yi ba, wannan ba yi ba, amma ba wai ana addu'a akan wannan ya yi ba ne. Amma what if? What if idan wannan bai yi ba? So this one will do. Ku sa yaranku mata su koyi tela, su koyi hairdressing, su koyi business. Let them learn to stand on their own, ba sai sun dangana ga namijin ba. Ba sai sun zauna dama dole sai namiji ya ba su za su iya yi ba, no. Tell them that you stand on your own. Be independent. Ba sai ki, if you're independent ma namiji ya zo ba sai kin zaɓa ma wanda kike so ba. Sai kin zaɓa because what? Kina da abun yi. Mai kuɗin ma bai so ya auri wacce ba ta yin komai. Let me tell you the truth, that's it. Mai kuɗi yanzu ba zai so ya auri wacce ba ta yin komai ba. Ba wai zai ce ki bashi ba ne fa. But I hold it. Kuma ba zai baki ba ne. Saboda in baya nan ke ma be useful to yourself. Do something with your life. Ba sai ka relying akan namiji ba, your life is dependent, you're just depending on him. Irin wannan ne in miji ya mutu sai kiga abu ya zama wani abu daban. Baki koyi sana'a na baki koyi komai ba. A baki kuɗi irin masu son cin daɗi ne a gama da shi fyam. No thinking, you're not thinking of tomorrow. What will you eat gobe idan bai samu ba, me za ku ci gobe? Me za ku ci? Me za ku ci gobe? You think you're doing yourself, you think you're doing it for yourself. Maza ma they like a ce yau kina sana'a, sai ki amfani da kuɗin sana'anki ki kula da gidanki, shi zai kula da ke. Amma mata ku zama kuna da rawan ido. Ku tura yaranku maza su je su yi carpenter, ku tura su su je su koyi computer, ku tura su so many things. Yahoo, sata ya cika duniya. Let them do something. Make your kids be reserved, like, show them the way of life. If this doesn't work, this definitely should work.
Idan wannan bai yi aiki ba, wannan zai yi. Aikin hannu baya taɓa wasting wallahi a banza. Baya taɓa yi. Baya taɓa wasting a banza. Komai kuma da lokacin shi. Wa ya taɓa sanin cewa face mask zai zo ya tashe a duniya gaba ɗaya? To face mask da a banza ake ganin shi, da ya tashi tashewa duka duniya sai da suka san face mask. That is just how life is. Life is just turn by turn. It's just turn by turn. So please, mu koyi yadda za mu sa yaranmu a hanyar da ya kamata, saboda yau idan ba ma duniya, hankalinmu yana kwance duk inda muke. Knowing the fact cewa mun ba su something to rely on. Wannan zai sa yaranku ba za su shiga duniya su yi karuwanci ba. Wannan zai sa yaranku maza ba za su shiga duniya su yi yahoo ko su ɗauka bindiga ba. Wannan zai sa su zauna, they want to get the legal money saboda sun ga uban suna yi, uwar suna yi. They want to do that. You need to set an example for them. In ka mutu fa ba wanda zai maka. Ina so ku sani cewa in kuka mutu ba wanda zai so yaron ku kaman ku. Duk inda kike kin ji wannan magana, ko mamanki ba ta riƙe miki ɗa kamar yadda ake riƙe shi ba. Mamanki mamanki ne, ba maman yaron ki ba ne. So wanna put them in a way inda yau in baki nan, to be able to take care of yourself, duk inda ke kike hankalinki zai zama da ɗan sauƙi sauƙi tunda kin musu abin da ya kamata. Mu dinga zama muna tunani a cikin rayuwar nan, abubuwa suna canzawa da yawa. The world is coming to an end, things are coming terrible. Mu dinga duba signs da abubuwan da ke faruwa a kusa da mu. Mu dinga san yadda za mu tarbiyyantar da yaranmu. Ku koya musu tsoron Allah. Saboda ba zaman duniya aka zo yi ba. Allah ya sa mu dace. Have a lovely day.